Barkan ku da warhaka da sake kasancewa da ni a daidai wannan lokaci. To, da farko dai, idan wannan ne karon ka na farko da ka ziyarci wannan gidan TV namu mai albarka, wato Shugaba TV, muna roƙo da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin hakan ne zai sa daga zarar mun ɗaura sabon bidiyon mu za ka samu saƙo, iyaka ka shiga ka kalla ba tare da ka je neman shi ba. To, da farko dai, kamar yadda muka yi bayani a saman taken bidiyon mu na yau, muna so mu nuna ma 'yan uwa yadda za ka yi ka kare lafiyar idanunka daga hasken da ke fitowa a waya. Sanin ku ne yawan haske idan ya ma idanu yawa yana kawo wani matsalar ido, wanda masana da yawa sun ja kunnuwan mutane, musamman yawan kallon screen. To, mun yi ƙoƙari tare da binciko muku wasu hanyoyi wanda su ma karan kansu kamfanoni wanda ke ƙere-ƙeren wayoyi a duniya suka yi amfani da wannan kimiyya da fasaha wurin ganin sun kawo hanyoyin da yake za a magance matsalar cutar idanu ko kuma lalata ido da hasken screen ke yi. To, ɗaya daga cikin wasu abubuwa da hasken screen ke yi a ido, yana kawo illan ido. Sannan ƙara hasken screen haka kamar yadda na ƙara shi yana kawo ciwon ido sosai, wanda abu idan yana nisa ba za ka gan shi ba, dole sai ya zo kusa. To, da haka muka ga ya dacewa akwai wanda za ka ga da daddare suna sha'awar yin chatting, amma za ka ga kuma idan wannan hasken ba su ƙara shi da yawa ba, ba za su iya chatting ba. To, yanzu shine muka yi ƙoƙarin za mu kawo muku wata hanya wanda yake za ku iya yin chatting fiye da awa ɗaya, fiye kai tun ma da 24 hours idan za ka iya yi, za ka iya chatting ba tare da ka yi wani abu ba. Sannan bugu da ƙari, idan ya kasance ka yi setting wayanka kamar yadda za mu yi bayani a yanzu, insha Allahu ba kai ba damuwa ko kuma ka ce hasken ga mini yawa, bari in rage shi. Wayoyi da yawa an riga an tanadar musu wayannan sashe wanda za ka shiga ka saita hasken da kake so, ko kuma tare da canza ma wayanka kamanni cikin sauƙi, wanda yake za ka iya buɗe hasken ka har ƙarshe ba tare da ya cutar da kai ba. Saboda haka bari mu je cikin darasin kai tsaye. Da farko abin da za ka yi shine, sanin kowa ne feature waya, wato yanayin waya da yake cikinta, za ka iske waya komi fari ne kamar da kuke gani na buɗe nawa haka. To, kamfani da yawa sun riga sun zauna sun yi ittifaƙi tare da yanke shawarar cewa ya kamata a samar da yanayi mai kyau, wato mai duhu, wanda yake za ka iya amfani da wayanka ba tare da ka cutar da idanunka ba. Yanzu kamar yadda za ku gani a yanzu, na ƙara hasken nan har ƙarshe, wanda yanzu haka na ja mini yawa a idanuna. To, da farko idan kana so ka canza yanayin zuwa yanayin da za ka iya kallon shi lafiya lau, na farko shine za ka zo ka shiga setting ɗin wayanka. Idan ka shiga setting ɗin wayanka, za ka jira har setting ɗin ya buɗe. Bayan ya buɗe, za ka je ka nemi inda aka rubuta display kamar yadda nake nema a halin yanzu. Wato nan inda kuka ga an sa wallpaper, slide, fonts da sauransu. Idan ka shiga wannan, za ka duba ka gani wayannan za su jero maka wannan manhaja, wayannan rubuce-rubuce, wato sashe bayan sashe na cikin wayanka. To, da yake yana amfani da wayan Nokia ne ƙirar 2.3, shi yasa take haka modernization. To, bayan ka shiga a wayan naka, dole za ka shiga cikin display ne, can za ka ga wannan sashi. Bayan ka shiga setting, za ka zo ka shiga themes kamar da kuka ga yanzu an rubuta dark themes. Yanzu na riga na kashe abun, wanda yake idan na shiga haka, kun ga an rubuta mini yanzu turn on now, wato kenan in kunna shi. To, abin da za ka yi, za ka zo nan wurin madannin nan sai in kunna shi haka. Za ka jira shi. Ciao. Kun ga yanayin yadda wayana ta dawo? Kuna gani ba? Na kashe. Kun ga ta dawo da haskenta, wanda hasken ya mini yawa. Sannan yanzu gashi na kashe, ta dawo da duhu. To, idan ya kasance ka yi wannan, insha Allahu duk abin da za ka yi a cikin wayanka, za ka ga hasken ya dawo maka yadda kake son shi ba tare da ya cutar da kai ba. Kuma hakan zai sa ka ɗauki tsawon chatting ko tsawon lokuta kana chatting ba tare da ka takura ma kanka ba. Sannan kuma bugu da ƙari, idan duk da haka ka ga hasken ya maka yawa, sun tanadi wani sashe na musamman wanda idan ka nemi wasu takaitattun wurare da aka tanada daga saman wayanka, za ka nemi inda suka sa wannan abun ga night light, wanda shi ma an tanade shi ne domin waɗanda suke fama da abun ga rashin son haske da yawa a yayin da suke kan wayansu ko suke wani aiki daga cikin wayansu. Wannan wuri da kuka ga an nuna mai kama da alamar wata shine za ku taɓa, wanda shine take zai canza ma waya kamanni ta ɗauki haske daidai da kake so. Wannan wurin kenan night light. Kun ga yanzu yadda yanayin waya na ta dawo na ta dawo, wanda kuma hakan ya sa na ƙara jin daɗin yadda zan yi amfani da ita. Duk da haka idan kuma ka ga still wayan duk da haka hasken bai maka ba, ko in ce hasken ya maka yawa, za ka ja wanga domin ka saita iya hasken da kake so, wanda insha Allah idan kai wanga, batun samun wani cuta daga ido ba za ka sami shi ba da bisa ga izinin Allah.
Da ƙarshe muna ƙara jan kunnuwan mutane akan tabbas tabbas masana sun tabbatar da cewa barin haske ya yi yawa akan waya tare a lokacin da kake amfani da ita yana haddasar da mutuwan idanu, wato ƙwayan ido wanda ke ita ne ke yada gani na komi wanda kake gani daga nisa. Muna jan hankulan mutane akan da su kiyayi wannan tare da bin dokoki domin kare lafiyarsu, saboda lafiya uwar jiki ne. A nan za mu dakata daga wannan darasi da muka yi ƙoƙarin kawo muku, wanda a nan gaba kaɗan ba da daɗewa ba, kasancewa mutane na yawan hawa platform da aka hiji da su a halin yanzu, wato Facebook, Twitter, Instagram da sauransu, su ma za mu kawo bayanin su daki-daki yadda za ka canza wayanka kamanni zuwa yadda muka yi bayani na waya gaba ɗaya, wanda za ka ɗibi awa 24 ko kwana ɗaya za ka yi kana chatting, ba za ka ji idanunka sun gaji ba, balantana ka fara jin ciwon kai akan daɗewa da kai kana kallon waya. Wannan shine iya darasin da za mu kawo muku a halin yanzu. Kada ku manta kuna tare da wannan gidan TV mai albarka ne, wato Shugaba TV, wanda a koda yaushe yake ƙoƙari wurin ganin cewa ya karantar da ku abubuwa daban-daban akan abin da ya shafi wayar ku ta hannu, wato na kimiyya da fasaha. Idan wannan karo ne karon farko da ka ziyarci wannan gidan TV namu, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, domin haka ne za mu ƙara samun ƙwarin gwiwa wurin ganin mun ƙara kawo muku, mun yi bincike akan abubuwa daban-daban wanda ya kamata zai taimake mu ya taimake ku wurin ganin cewa mun kare lafiyar mu, kuma sannan mun yi amfani da waya na tsawon shekaru masu zuwa ba tare da ta taɓa lafiyar jikinmu ba. Saboda haka muna godiya sosai sosai. Sannan kuma yana da kyau a yi sharing bidiyon zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Shugaba TV naku ne, muna kuma alfahari da ku da kuma godiya akan kasancewa da mu da kuke yi a kowane lokaci. Muna godiya.